Akan gane mahaukaci ta hanyar biyu: na ɗaya lafazinsa, na biyu motsinsa. To akwai motsin da ɗan adam yana yi za ka iya fahimtar cewa fa babu lafiya, ana buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa. Yanzu ku duba abin da wannan yake, bayan da za a ce lafiyayye mai hankali ya riƙa irin wannan. A social media duniya tana kallon shi, ku duba ku gani. Dan Allah ina hankali yake a nan? To akwai motsin da ɗan adam yana yi za ka iya fahimtar cewa fa babu lafiya, ana buƙatar ganin likitan ƙwaƙwalwa.
Wallahi tallahi na fi Albani sanin ilimin addini. Wallahi wannan rantsuwa ce nake a gaban Allah, zan tsaya maimaita wannan, wallahi na fi Albani. Na littafin Abdullah ɗan gidan al-Imam Ahmad bin Hanbal, su duba su ga wannan yaro na gidan shi ba mahaifin kan al-Imam Ahmad bin Hanbal, abinda za mu ce radiyallahu anhu wa arda. Ɗansa Abdullahi ɗin nan mujrimin yaro ne ƙwarai da gaske, mujrimi ne wanda yake bai duk a ƙarya kawai ya dinga naƙalto wa mahaifinsa.
An haifi al'imam Abdullahi ibn al'imam Ahmad ibn Hanbal a shekara ta 213 bayan hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya rasu a shekara ta 290, yana da shekaru 77 a duniya. To kaga idan ba mahaukaci ba, babu wanda zai duba mutumin da tsakaninsa da shi sama da shekara 1200 ya riƙa kiransa da suna yaro. Abin da ya ɗebi wannan shashashan da kiran al'imam Abdullahi da cewa yaro ne saboda kawai an ce ɗan gidan al'imam Ahmad ne. To tun da an ce ɗa ne ga wani, sai yake zaton cewa yaro ne, don haka yana nan yana ta zama a yaro. Sannan ba fa al'imam Abdullahi ya rasu ne yana ƙarami ba, a'a, ya yi girma har sai da ya kai shekara 77 a duniya sannan ya rasu. To in ba mahaukaci ba, waye zai duba mutum mai kimanin shekaru 80 a duniya ya riƙa ce masa yaro?
Sannan ya kawo ruwaya wai cewan shi yaron ya kawo wai ruwaya daga Sufyanu Thauri.